Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tafka muhawara a gidan Badamasi. Kamar dai da kuka sani, a shirin da ya gabata abubuwa da dama sun faru. Misali kamar fitowar wayannan mashahuran tantiran barayi daga gidan yari, auren Alhaji da Junaidiya, da kuma tsamar take tsakanin Junaidiya da 'yar gidan Alhaji, wata ko Azima, wanda kowa san cewa Azima babbar ƙawa ce a wajen Junaidiya. Amma kuma sai ta mata haka ta auri mahaifinta. To ya dai? To dai, Alhaji Badamasi dai yana shan angwanci kamar wani ƙaramin yaro sakamakon tarayya da yake sha daga wajen amaryarsa. To jama'a, mu koma babban sashi. Ya kuke ganin za ta faru? Su Birema da na Allah Mallaka Kare da Malam Zaidu da kuma Yaya Ɗan Kwambo sun tafi daji domin samo nan gwalagwalai. Sai kuma aka yi rashin nasara, suka je suka tarai wayan. Kamar an shuka dusa, illa iyaka Malam Zaidu ma sai dai firgici da ya samu sakamakon ganin ƙoƙon mutum kan mutum a cikin wannan kabari da suka binne wannan gwalagwalai. A inda kowane mai sauraro wannan shiri da kuma kallonsa zai yi tunanin cewa daga samu wannan gwalagwalai kuma ina za a yi. Taye kuma fim ɗin ya ƙare daga nan, sakamakon menene makasudin fim ɗin? Daman su samu kuɗin su ji daɗin su su huta. Sai kasance marubucin wannan shiri ya fito da wata sabuwar basira, domin a tunanin mai sauraro, idan aka samu wannan kuɗi sai kuma wani kama kama da za a rinƙa yi a cikin wannan shiri, domin daman shi ne buƙatar. Sai aka ja fim ɗin aka tafi da shi, wata ko cewa gwalagwalai suna wajen Najalli, wata ko zance ya da baya, sai an fita neman Najalli. To mai sauraro, a ganin ku wane ne zai fito a matsayin Najalli, wata ko masacin wannan gwalagwalai? Ba wanda ya sani. Sai mu tara a shiri na gaba domin mu ga wane ne zai fito a matsayin Najalli. To mai sauraro, a matsayinka na masoyin wannan shiri na Gidan Badamasi, idan shine wannan farkon zuwanka wannan tasha, ka danna mana subscribe, sana ka danna ƙararrawar sauti domin sanar da kai sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.